Rayuwa Top TV, tashar al'umma. Ku danna mana subscribing, kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen nan.
Na biyu ba yi shi Afirka ba, duk a yankin farare aka yi. To sai suke hasadar sai sun kawo yaƙin duniya na uku ya zo Afirka. To amma alkawarin Allah, gaskiyar manzon Allah, yaƙin duniya na uku akan Yahudawa zai kare. Kaga cikin ruwan sanyi, salin alin, karatun yankan jaki, suka rinka zamewa da kansu suna barin Nijar. Yanzu gashi an haɗa a Isra'ila za a kafafata. Muna roƙon Allah da sunayensa maɗaukaka da sufofinsa gawurtattu, Ubangiji ka taimaki musulunci da musulmi a duk inda suke. Allah ka kaskantar da Yahudawa da dukkan masu goyon bayan su. Allah ka wulaƙanta su. Allah ka taimaki musulunci da musulmi a kansu. Allah ka taimaki musulmin Falastinu. Allah ka taimaki musulmin Falastinu. Allah ka karfafe su.
Su tsunduma cikin fafatawa. Yanzu dai lokaci muke jira mu ga ta ɓangaren Siriyan wani irin martani za su iya mayarwa ƙasar ta Isra'ila. Yaƙi dai ba shi da kyau. Allah ba mu zaman lafiya.
Ko Isra'ila za ta sha daga hannun Falasɗinawa a wannan karan? Asalin rikicin da ke tsakanin Isra'ila da Falasɗin, wani ɓangare ke da gaskiya a tsakaninsu? Ku biyo mu. Ƙasar Falasɗin cikakkiyar ƙasar Musulunci ce mai alaƙa da Ibrahiyyun, haka kuma ƙasa ce da ta mallaki masallacin Ƙudus, masallacin da Annabi ya kira shi na biyu a mafi daraja a daular Musulunci. Yadda Falasɗin take a baya da yadda take a yanzu biyo bayan makircin da aka dinga shirya musu. Tun farkon ƙarni na 19 Falasɗin na ƙarƙashin daular Usmaniyya. Daular Musulunci ce mai ƙarfi a lokacin. Yawancin ƙasashen Musulunci da Larabawa a ƙarƙashin ta suke a wannan ƙarni, lokacin da Musulmai, Yahudawa da Majusawa ke rayuwa a keɓewa cikin kwanciyar hankali. Daga baya komai ya fara canzawa. Turawan Yamma ne suka fara hijira daga garuruwansu zuwa Falasɗin. A ƙarshen yaƙin duniya na biyu aka karya daular Usmaniyya, inda mulkin Ingila ya maye gurbinta. Bayan mamayar da Ingila ta yi wa Falasɗin a shekarar 1917, Ingila ta ba da goyon bayan kafa ƙasar Yahudawa a ƙasar ta Falasɗin. Unguwanni da gidajen Yahudawa suka ƙara yawaita a biranen Falasɗin. Wannan shine farkon yaƙi tsakanin Yahudawa da Larabawa. Sakamakon rigingimun da ake a yankin, sai Ingila ta ba Majalisar Ɗinkin Duniya aikin shawo kan matsalar. Majalisar Ɗinkin Duniya kuwa ta ɗau matakin raba Falasɗin biyu domin sasanci a tsakaninsu. Yankin masallacin Ƙudus mai ƙunshe da Yahudawa da Kiristoci, da yankin Musulman Falasɗin. Duk da asalin ƙasar Falasɗinawa ce, haka aka baiwa Isra'il kaso 56, da ƙyar Falasɗin ta tsira da kaso 44. Isra'ila ta mamaye kaso mafi yawa, ciki har da birnin Jerusalem. Birnin Jerusalem kuwa babban birnin masallacin Ƙudus ne da Yahudawa, Majusawa da Musulmai suka haɗu a kan shi. Yahudawan duniya suka yadda aka kafa cikakkiyar ƙasar Isra'il mai gwamnati. Amma kuma maƙotan ƙasashen Larabawa da shugabanninsu suka nuna ƙin amincewa da wannan manufa. Wannan ne ya zama farkon fafatawar Larabawa da Yahudawa. Isra'il ta yi nasara a yankin kuma ta bayyana ƙudurinta a UN, sai aka raba ƙasar zuwa uku. Jordan ta mamaye yammacin masallacin Ƙudus, Masar ta mamaye birnin Gaza, Isra'il ta mamaye yammacin Ƙudus da kaso 78 na ƙasar Falasɗinawa. Hakan ya jawo sama da Falasɗinawa 700 neman mafaka bayan koro su daga gidajensu. Sun yi wa wannan rana.